Ce yana ya yi mafarkin mahaifiyarsa suna zaune, sai ta nuna masa wani abu a kan bene, ta ce ya je ya ɗauko. So ya je ya duba abin bai samu ba, sai ya dawo. Da ya dawo kuma sai ya wani kyakkyawan gida, har wani ya zo ya ce masa ya matsa zai wuce. Ya ce masa ya matsa za a shiga ko da ruwa ko. To daga baya kuma sai ya ga wani farin doki. Wato idan har ya zama a mafarki kaga an nuna maka abu a kan bene, an ce ka je ka ɗauko, kuma har ka samu dama ka tafi kan Benin ka je ka hau, to la'alla mahaifiyar tasa ana sanar da shi akwai hanyar da take ɗora shi ne a kai, wadda idan ya hau wannan hanyar zai isa zuwa ga abin da yake buri na ɗaukakar rayuwa da nasara da ci gaba. Yawwa, in kuma ya zama yana saba wa mahaifiyar, to shine wannan saukowa daga kan Benin bai gano komai ba. Mun gane? Don haka sai dai kamar wucewar farin dokin, sai dai ga nasarar a hannun wasu, shi babu shi. Yawwa, ma'ana idan har mutum mahaifiyarsa tana ɗora shi akan hanya, to kun san Bahaushe ya ce a duk yadda abin da babba ya hango ko yaro ko ya hauri ne ba zai hango ba. Yawwa, haka Hausa take ba? To mun ga wato duk inda aka ce ana yi wa iyaye biyayya, to nasara tana cikin wannan rayuwa. Yawwa, in kuma aka ce ana saba wa iyaye, to ko me aka gani na asara da taɓewa da lalacewa, fala ya lumanna illa nafsahu. Kar mutum ya zargi kowa, ya zargi kansa, saboda matsalar za ta.